Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Cututtukan maza da mata. Cutar basir da tusa, ka samu ƙatuwar albasa guda ɗaya ka yanka ta gida huɗu, sannan ka dafa ta da ruwa kofi ɗaya. Idan ta dafu ka tace ruwan, sannan sai ka zuba zuma a jikinta sosai, kana sha, wannan zai maka magani kamar basir mai ƙaiƙayi, basir mai tsiro, basir mai jini, ciwon kansa, ciwon mafitsara, ciwon ƙoda, tsakuwar ƙoda da dai sauransu. Tsaftace farjinki. Ki dinga gyaran toilet, musamman idan tsugunno kika yi, ki yi toilet. Kin san wannan tururin cikin toilet ɗin yana dawowa ya shiga farjinki. Shi ya sa wasu suke yin toilet a cikin foam ko a leda saboda tsoron wannan matsalar. Sannan idan kin je yin fitsari, ki rinƙa zuba ruwa a wajen kafin ki yi. Bayan kin yi tsarki, ki goge ruwan kafin ki sa wando. Wannan laima ita ma tana saka gaban mace wari ko ƙaiƙayi. Ki daina bari wando yana datti a jikinki. Kina canjawa kamar sau biyu a kullum, sannan kada kina bari iska tana shiga farjinki. Ki san irin kwanciyar da za ki rinƙa yi kuma. Sai kuma wanke farji lokacin yin wanka. Ki sani idan kina son lafiyar gabanki, kada ki dinga wanke farjinki da kowane sabulun wanka. Ga yadda za ki haɗa sabulu ko kuma ki siya. Na farko za ki samu bagaruwa, za ki samu a wajen masu maganin gargajiya. Na biyu kuma zaitun soap, za ki samu a Islamic Medical Center. Na uku kuma shine farin miski. Miski shi ma ana samu a Islamic Center. Na huɗu kuma shine hulba na ruwa, shi ma ana samun sa a Islamic Medical Center. Amma zaflan zaitun ake haɗawa da shi, ki duba idan za ki siya. Amma idan kin rasa zalfan, za ki iya sanya zaitun soap. Yadda za ki haɗa shi ne, idan kin sayo sai ki ɗauki bagaruwa ki daka ta, ta yi laushi sosai, sai ki zuba a roba, sai ki yayyanka sabulun zaitun ɗin ƙanana-ƙanana a cikin garin bagaruwar, sai ki ɗauko miski ki haɗa tare, ki kwaɓa shi da ruwan hulba, ki kwaɓa sosai ya yi kauri ya damƙu, sai ki zuba a roba mai kyau ki rufe. Idan kin ga dama, in kwaɓawa zai baki wahala, ki daka a turmi. In kin gama wanka sai ki wanke gabanki da shi. Idan kika kiyaye waɗannan, babu wani abin da zai hana farjinki ɗanɗano ko ni'ima, kuma babu ruwanki da wani matsi idan za ki yi aure. Haka za ki shiga gidanki, kuma za ki ga yadda za ki gigita mijinki ba tare da kin saka komai a farjinki ba. Wata fa'idar kuma shine gyaran farji bayan kin haihu. Ina matan da suka yi haihuwa da yawa ko kuma mata masu matsalar buɗewa? Dole duk macen da ta haihu ta gyara kanta, don ita mace 'yar gyara ce. Mu hankalta mata, a farka. Abubuwan da ake buƙata shine na farko aloe vera, na biyu kuma shine ƙaro, na uku kuma shine zaitun, na huɗu kuma kanumfari. Ki samu aloe vera, ki samu ƙaro, ki samu kanumfari, ki tafasa, ki dinga kama ruwa da shi. Sannan idan kika samu ganyen aloe vera, ki matse ruwan ya fito, ki dinga wanke farjinki, wankewa da ruwan ɗumi. Sai kuma ki ringa shafa zaitun in za ki wurin mai gida. Allah ya sa mu dace, amin.